Ƙara shirye-shiryen yaƙe-yaƙe. A wannan lokacin da aka sama Iran wannan takunkumi ɗin, aka ƙara dawo mata da takunkumin nan, da yiwuwan China za ta saida mawa Iran wannan hypersonic missile da ake cewa shi air to air. Sunan shi kenan, air to air hypersonic missile ne. Wannan missile ɗin fa an ƙirƙire shi ne kawai don harbo B21, B2 da B51. Wannan hatsi babban jiragen America wanda aka yi amfani da shi aka kai ma Iran hari a kwanaki wurin bambama wannan bunker ɗin nata inda take kirkirar nukiliya ɗinta kenan. Da wannan jirgin aka yi amfani, shi ke ɗaukan wannan bunker buster ɗin wanda ya je bambama wannan wurin. To shi wannan hypersonic missile ɗin an yi shi ne kawai don harbo irin wannan jiragen. Watan an yi shi ne kenan don ya harbo irin wannan jiragen. Ko America take wannan jirgin, sai Israel. Israel ma America ta bata. To yanzu an yi wannan jirgin ne, an yi wannan bomb don ya harbo wannan jirgin, saboda sun san definitely idan yanda Iran ta ci za ta ci gaba da wannan ayyukan nata, to tabbas America za ta aiko wannan jirgin don ya zai bambam wannan abu. To an ba ma Iran makamin da zai harbo ta. Ita kuma yanzu tana shirin saida ma America, sorry, tana shirin saida ma Iran wannan makamin da zai iya harbo wannan jirgin idan America ko Israel sun shirin su kai mata hari a wannan lokacin da wannan jirgin. Sannan kuma da Iran da China suna ƙoƙarin ƙara haɓaka kere-keren missile ɗinsu da jirage masu saukan angulu da drone drone don kawai shirin ɓarau jiragen ƙasar America da na don shirin ɓaro jiragen America da ƙasar Israel. Watan suna kowane ƙasa yanzu tana nan tana shirye-shirye don ganin yadda za su fuskanta Turawan nan, saboda ba za su ƙyale Iran ta mallaka abin nan ba. To duk ƙasashen da suke halaka da Iran suna nan suna ta tara ma Iran makamai, saboda Turawa ba za su saida mata ba. Ta wani ɓangare kuma, ƙasar Spain ita kuma ta haramta ma America ɗiban makamai daga base ɗinta na sojojinta zuwa ta ta ba ma ƙasar Isra'iliya. Ta hana, ta ce kar America ta ƙara ɗiban wani makamanta daga base ɗinta na ƙasanta na Spain ta je ta ɗauka ta je ta kai ma ƙasar Israel. Spain ta hana shi. Kowa ya sani ƙasar Spain tana ɗaya daga cikin ƙasa da suka tura jiragen ruwa na yaƙi satin da ya wuce don ganin an je an kare wa'annan jiragen ruwan nan da Israel ke kai musu hari, wanda suka ɗauka kayan taimako, kayan agaji na abinci da magunguna da su je suka yi Gaza. Spain ta tura wannan jiragen nata ita ma don a je a taimaka ma wancan mutanen saboda barazanar ƙasar Israel yadda take kai musu hari. To a wannan lokacin da kowanne yana nan na zage dantse ganin yadda za su yi su kare Iran daga farmakin harin Isra'ila da kuma farmakin harin Amerika. Watan jiragen ruwan nan da suka ɗauki kayan agaji daga sassa na ƙasashen duniya daban-daban dai, saura musu kwana ɗaya su shiga zirin Gaza. Kwana ɗaya ya rage musu su ƙarasa cikin zirin Gaza domin su je su kai wannan agaji ɗin. Amma har yanzu dai Isra'ila tana nan tana ta ƙara warning ɗin sauran ƙasashe da suka shiga cikin wannan tafiya. Sakamakon sun ga Spain, Greece, Italy sun shiga cikin wannan tafiya, kuma Italy ta ma Israel babban warning cewa in ta kuskura ta ƙara kai wani hari akan wa'annan mutane, ita fa za ta ƙara maida mata martani mara kyau. Kar ta kuskura ta ƙara kai hari cikin wa'annan jiragen saboda akwai mutanen ƙasanta a ciki. Wannan ne yasa muke tunanin cewa yaƙin nan fa yana iya komawa tsakanin ƙasan Turawa da kuma ƙasan Israel. A wani gefe kuma, a takunkuman da aka samu a ƙasan Iran, an hana duka wani ƙasashe na Turawa don su saida ma ƙasa, duka ma ƙasashen duniya an hana su su yi ma'amalan cinikayyar makamai tsakaninsu da Iran, kan wanda ya saida ma Iran wani makami. Nan da nan ga Benjamin Netanyahu ya taso yana ta ihu, yana jin daɗi, yana murna. Ƙasa gaba ɗaya gwamnatin ƙasan Israel suna murna da wannan doka da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara sama Iran wannan takunkumi ɗin. A ganin shi cewa lalle lalle wannan zai ba shi dama da zai ƙara murƙushe Iran cikin minti kaɗan, saboda ai an hana ƙasashen duniya su saida ma Iran makamai. Kun san me ya faru? Yana cikin wannan murna da ake, yana jin daɗi, yana jin daɗi, yana ƙara kurinta Majalisar Ɗinkin Duniya akan wannan takunkumai da ta ƙara sama Iran. Kawai sai ga Rasha ta cika jirgi fam, ta cika katon jirgi cargo jiya, ta sauke ma Iran a cikin ƙasarta. Wata tun da ƙasashen Turawa su ki saida ba, su ki sai an hana su saida ma Iran makamai, to Rasha za ta saida mata, North Korea za ta saida mata, China za ta saida mata, kuma na tabbata su Afghanistan za su saida mata. Wannan su dama akwai wannan yarjejeniyar dama tsakanin su cewa dukkan wani takunkumi da aka sama ɗaya daga cikin wannan ƙasashen su fa su bai shafe su ba, su ba abin da zai hana su Da sai da wannan makaman. Ƙasashen da suka shiga cikin gaba-gaba akan wannan takunkuman don su tabbatar da cewa an aiwatar da wannan takunkuman su ne: na ɗaya ƙasan France, na biyu ƙasan Germany. Su ne suka shiga gaba-gaba akan su tabbatar cewa wannan takunkumin ya fara aiki akan Rasha. So wannan takunkumin ya fara aiki akan Iran. Daga baya, bayan wannan takunkumin da aka saka ma ƙasan Iran, Iran ta ƙara gaya musu cewa fa wannan takunkumin da suka sa mata aikin banza ne, domin wannan duk ba zai hana ta ci gaba da kere-keren makamanta da take yi na ƙasa na nukiliya ba. Ta ce hasani ita ƙasanta dama ta saba da wannan takunkuma. Wannan takunkuman ma shine sanadiyan da ya ƙara sa mata ƙarfin gwiwa har ta kai wannan matsayin da take na kere-kere da fasaha da sauransu. Don haka za ta ci gaba da kere-kerenta, babu gudu ba ja da baya, ko ba ta dawo zauren tattaunawa akan dakata da wannan nukiliyan nata ba. Amma dai kun tabbata cewa dai ƙasashen nan dai da kuke gani wanda suka mara ma Iran baya, dama dai shegu ne wurin kera makamai. To don haka in Rasha za ta yi supply ɗin makamai, North Korea ta yi supply ɗin makamai, China za ta yi supply ɗin makamai, to me za ta buƙata a sauran ƙasashen ma? Me za ta buƙata? Ba abin da ta buƙata. Ita kanan kanta Iran ɗin fa shegiyar ƙasa ne, tana ƙirƙirar makamanta da kanta na fita hankali fa. Ku kalli irin missile inda take amfani da shi akan Israel. Ku kalli irin missile ɗin da ta yi amfani da su akan Israel. Ku kalli Iran ne fa take ba ma zirin Gaza da sauransu. Duk Iran take ba su makaman da suke afka ma wa'annan ƙasashen da kuke gani. Duk Iran take ba su. To Iran ai kun san ita ma shegiya ne inda wurin makamai ne ai. Ai shegiya ne, ba ta buƙatar nasu.